An ce ka ce.
Ashe dai da gaske jam'iyyar APC ta ƙi sai da takardun taka takara na shugabancin jam'iyyar da ake dab da dungura dandalin taron da aka ji tsohon gwamnan jihar Katsinawa na gaya wa duniya cewa jam'iyyar tana gudun ta da ƙura ne, shi yasa bata sai da wannan takardun sha'awar taka takara ba. Sai dai kuma duk da haka an ji jam'iyyar APC na gaya wa duniya cewa ita babu ruwanta da wata rikita rikita da ake ganin jam'iyyar PDP. Saboda haka sulhun da ake cewa jam'iyyar PDP na shirin yi saboda barkewa da ta yi ma bai dame ta ba. To shin mai sauro, ko ka san mutum nawa ne za su yi zaɓen shugaban jam'iyyar APC da ake shirin shiga?
A kashin kashe da tirjiya na ɓangaren Tanimu Turakin jam'iyyar PDP ya sanya kotu tablatan ba da umarnin cewa a damko mata ce. Sai dai tun wani jigon jam'iyyar PDP yake tabbatar da cewa ba mu da jagora a jam'iyyar PDP irin ya sabuki. Amma can rikita ta rikitan jam'iyyar APC a jihar Oyo da Yango kaka KPC yana tabbatar da cewa an kawo ƙarshen badakalar.
Ganin yadda ake ci gaba da tikirkirewa wajen tattauna batun karɓa-karɓa da maganar haƙura da taka takarar shugaban ƙasa cikin jam'iyyar PDP a tsarin sulhu, ya sa ɓangaren Barista Tanimu Turaki tabbatar da duniya cewa ban kaura ne ma. A cewa za a yi sulhu, amma sharaɗin ba za a tsayar da takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP ba. Yayin da tsohon kwamishinan kuma zaɓe a tarayyar Najeriya ke tabbatar da duniya cewa an kullo ta muguwar bankaura a cikin kwaskwarimar dokar zaɓen da ya ce 'yan Najeriya ba za su gane me ke ƙasa ba.
Sani da tsohon gwamnan Bayelsa Dickson ya koma jam'iyyar NDC kuma yake matsayin jagoran ta ya bulle ne yana karaska cewa ya dai kamata duk mai bukatan ci gaban Najeriya to ya gunguro zuwa jam'iyyar NDC. Da gefe guda ita jam'iyyar ADC take tabbatar da cewa ta shirya jadawali na ranakun gudanar da gangaminta. Sai dai tuni APC arewa maso gabashi suka bala suna tabbatar da cewa bayan zaɓi na shugabanninsu, yanzu dai sun tabbatar da shugaba Tinubu a matsayin ɗan takararsa a zaɓen 2027 da ke tafe.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4219 daidai. Da lamu dai irin burga da barazanar da alkalai ke yi wa lauyoyi duk lokacin da aka samu tangarɗa a kotuna ya fara tunzura lauyoyin da aka ji ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya ta bara tana gaya wa dukkanin alkalan da ke irin wannan burga cewa lokaci ya yi fa lauyoyin su gaya wa alkalan cewa suna ganin abin da ake ya taka doka. Ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya ta fitar da wata sanarwa a wannan rana ta Alhamis ɗauke da sa hannun shugabanta na ƙasa Mazi Afam Osigwe da kuma sakataranta na ƙasa Mobolaji Ajibara, ta tabbatar da duniya cewa abubuwan da alkalai ke yi na ganin wai an kulle lauyoyi duk lokacin da suke wata 'yar barazana a kotu ya saba doka, domin ƙungiyar lauyoyi ya kamata a baiwa dama ta dalabta idan ma gaske ne akwai matsalar baki ɗaya. A saboda haka ƙungiyar lauyoyin tarayyar Najeriya ta ce sa'o'i 24 kawai ta ba alƙalan domin ganin an janye abin da aka yi wa wasu lauyoyi a jihohi guda biyu da ta buga misali da sauran jihohin Najeriya da ta ce ana jefa lauyoyin cikin damuwa. Mai yiwuwa damuwar kuma amma irin ta dama ga da ake gani a harkokin siyasa ta sa tsohon mataimakin gwamnan jihar Imo Mr. Eze Madumere bayyana wannan rana yana gaya wa duniya cewa ya fice daga jam'iyyar APC da ke mulki, kuma yanzu ya sake sabuwar shawara. Yana mai gaya duniya cewa ya riga ya yi irin nashi zama a cikin jam'iyya mai mulki, kuma zai sanar da duniya irin jam'iyyar da zai tsallaka, domin ya gane jam'iyyar APC da yake ciki akwai damuwa. A jihar Jigawa ma babban mai taimaka gwamnan jihar Jigawan aka gani yana jijjige matsayin shi na mai ba da shawarar tare da ficewar daga jam'iyyar APC da Da ya ce a gaskiya yana ganin lokaci ya yi kawai ya bar gwamnatin don fice daga jam'iyyar ya ƙara gaba. Honorable Alhaji Awal Ibrahim Sansani ɗaya ne daga cikin manya-manyan jami'an gwamnatin jihar Jigawa ta gwamna Umar Namadi, kuma ya ce dole ne ya sanar da duniya cewa ya yi iyaka nashi zama a cikin gwamnatin kuma ya gode, saboda haka ya ƙara gaba. Sai dai kuma a jihar Kano ba aje mukamin ne ba, sallama ce aka hangi gwamna Abba Kabir gida gida na girgide ɗaya daga cikin kwamishinonin jihar da ya ce ya gode da riƙe mukamin da ya, amma lokaci ya yi a fara sabbin sauye-sauye. Gwamnan jihar Kanawa Abba Kabir Yusuf ya gaya wa duniya cewa kwamishinan zuba hannun jari da kasuwanci Shehu Wada Sagagi ya saki kujerar shi ta kwamishina kawai ya je gida, an gode. Da gwamnan ya gaya duniya a wannan rana ta Alhamis cewa an sallami Sagagin ne kuma an gode da aikin da ya a baya, amma sauye-sauye ake so a sauke a sabuwar gwamnatin da ta koma APC yanzu. A jihar Sokoto kuwa, gwamnan jihar Ahmad Ali Akaji yana sanarwa da duniya cewa daga yanzu fa babu wata magana ta neman tallafi ko agaji ko ajo na tara kuɗin tafsiri kamar yadda ake gudanarwa a masallatai, musamman dai na ƙungiyar Izala, da ya ce ta daina kawai, gwamnati za ta ɗauki dukkanin ɗawainiya. Gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto da ya saki wannan sanarwa lokacin da ƙungiyar Izala ta ƙasa reshen jihar Kaduna da Jos suka kai mai ziyara har gidan gwamnati don tabbatar mai da ana tare. Ya ce a gaya wa dukkanin masu gudanar da tafsiri a jihar Sokoto cewa maganar ɗaukaka addinin Musulunci da kulawa wajen gudanar da addinin Musulunci na cikin manya-manyan abubuwan da gwamnatin jihar Sokoto ta tasa a gaba. Saboda haka babu dalili, a cewar gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto, a rinka bari ƙungiyoyin na tattara kuɗaɗen gudanar da tafsiri a masallatai. A saboda haka ya ce dukkanin masallatan da za a gudanar da tafsirai kawai a rubuta, a dunkule, a tura wa gwamnati, ita kuma za ta ɗauki dukkanin ɗawainiya don ganin an gudanar da tafsiran ba tare da an je ana bara ba. Gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya jinjina wa ƙungiyoyin Izalan gaba ɗaya guda biyu da dukkanin ƙungiyoyin musuluncin, da ya ce a ɗinke a haɗe guri guda domin tabbatar da an tattagi tarbiyya da addinin da za a riƙe, domin shi ne mafita. Kafin tashi daga taron da ji shugaban ƙungiyar Izala ɓangaren Jos a jihar ta Sokoto Sheikh Abubakar Mabera da kuma shugaban ƙungiyar Izala ɓangaren Kaduna Sheikh Awal Romo na rungumo bayanan jinjina ga gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto da suka ce a gwamnatin shi dai baya wasa da addini, yana tabbatar da yayi wa addini da mabiya addini gata. Gatar kuma ita ce tsohon ministan matasa da wasanni a tarayyar Najeriya Solomon Dalung ya ce shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmad Rufa'i bai yi wa kanshi ba lokacin da ya tattaji kanshi da kanshi ya kai shi gaban hukumar nan ta tara taran tattaro masu taɓe kuɗin Najeriya. Da Dalung ya ce bari zan daddale muku dalilai, ban ga abin da zai sa Nasiru Ahmad Rufa'i wanda ya gagara kamuwa a filin jirgin sama ya ɗauki kanshi ya kai gaban hukuma wai kawai don miƙa wuya ba. Da Dalung ya ce ai 'yan gwagwarmaya ba sa miƙa wuyansu da kansu, wanda wannan kuma a cewar Dalung shi yasa yanzu ake ta juya 'yan Rufa'in yadda aka ga dama.
Ɗan Najeriya da yango tsohon minista Solomon Dalung na lokacin baba yana ƙarin hasken cewa akwai kuskure tsohon gwamnan Nasiru Ahmad Rufa'i ya mika kan shiga jami'ai na bincike, musamman da EFCC da ICPC, kamar yadda ya yi. Cai ai gwada da ya mika kai na Solomon Dalung shi ne cikakken ɗan ƙasa wanda ke kishin ta ko baya da matsala, shi ya sanya ya je gwanda ya mika a sai da za a yi. Yaso kake si ta alan baku alan karɓe. A neme shi a rasa, ƙarshe a sa tallate cewa ana buɗa ne ruwa a jallo ko kuwa ƙaƙa. Amma bayyana gaban hukumomin shi abin doka. Su kuma su yi wacce za su yi. Na bincike ƙarshe a haɗu gaban kuliyar da aka haɗiya zaka. In aka bi ta daga daga ƙarshen ƙarshe a fitar da mai gaskiya da aka si dai ji ɗan Najeriya. Amma goma menene ɗan Najeriya ya ce shawara ce ɗaukar ɗaki. Shi ma Solomon Dalung ɗin nan ya zuba ta a faifai ne, ƙarshen ƙarshe ya ga cewa ga shawara. Yau ai da tun lokacin da yana can ƙasar Misira ka ce mai kai taho. Amma yanzu magana ta riga ta wuce. Sai dai kuma je gaban kuliya manta sabu a gawa gari yau waya. Allah da ya sauƙaƙa ji ɗan Najeriya. Allah ya fidda a'i ga rogo, gawa ga taraliya daɗa.
To sai dai kuma na karamar kuma Rigabin shiya ta bin jihar Kaduna, tsohon kansilan Kwaro a karamar kuma Rigabin Honorable Samma na Haruna ne ya sallamar sanar da duniya cewa lokaci ya dai su mai da martanin murɗe wuya wasu masu ɗaga yatsa game da zaɓen shugabanni da delegate na jam'iyyar APC a karamar hukumar Gabin.
Da ya ce alkanci da wasu ne ke ƙoƙarin zaizayar zabga zagon ƙasa ga gwamna Malam Uba Sani, da ya ce ya riga ya yi amanna da zaɓen da aka yi na dukkanin shugabannin, kuma an riga an wuce gurin ma.
Na farko dai ina son amfani da wannan dama in baiwa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, haƙuri dangane da abubuwa marasa daɗi da na tsinkaya a kafafen sada zumunta na yanar gizo na wasu mutane waɗanda yake harbabbun zakuna zan ce musu a ƙaramar hukumar Igabi, waɗanda suka shiga suke ta maganganu a baki suna tare da gwamna, amma a aikinsu ba sa tare da gwamna. Domin kuma mu a matsayinmu na waɗanda muke musulmi, Annabi ya ce mana: "Anil mar'i la tas'al fa arsil qarinuhu, al mar'u bima fa'ala la bima qala." Saboda haka mutum ana mai hukunci da abin da ya aikata, ba abin da ya faɗa ba. A bayanansu suna nuna suna tare da mai girma gwamna, amma abubuwan da suke aikatawa sun saba da cewar suna tare da mai girma gwamna na jihar Kaduna. Saboda a yau an yi taro wanda yake wannan taro shine APC ta karamar hukumar Igabi. Dukkan wani mai ruwa da tsaki, akwai tsafin 'yan majalisa na tarayya, Honorable Ibrahim Bello Rigacikun, Honorable Zayyad Ibrahim NDC, Honorable Hussein Muhammad Jalo, duk sun hallara. Akwai 'yan majalisu na jiha, Honorable Bello Ma'aji ya bayyana, Honorable Bashir Aliyu Idris Zangon Aya ya hallara, ga kuma manya-manyan 'ya'yan jam'iyya irin su Dr. Sani Abdulkadir da kace duk sun hallara, su dan Baturiya Haruna Sa'id wanda yake shugaban kamfanin kula da ma'adanai na jihar Kaduna, duk sun hallara, ga Hajiya Rabi, kwamishinar jin kai ta jihar Kaduna, ta hallara, ga Dikos, ma'ana mataimakin shugaban marasa ma'aikata na jihar Kaduna, na ma'aikatan jihar Kaduna, shi ma ya hallara, da dai sauransu. Illa waɗannan mutane guda biyu ko guda uku waɗanda ba su yarda da abin da Allah ya yi ba. Kuma ni kullum da na sha gaya musu, na sha gaya musu: "Qulinnal mautal ladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Wannan mutuwar da kuke gudu fa za ta same ku, kuma ta same su. Adalci shine yake dorewa. Mulki inda adalci, ko kafiri yake yi zai daɗe. In ba adalci, ko mumini yake yi, wallahi ba inda za shi. To rashin adalcin da suka sa a gaba, saboda ba arabu, ba boko, ba islamiya, babu ma'auni da suke ganin kamar cewa zai kai su, wallahi shine ya durkusar da su. Mai girma gwamna, muna baka haƙuri dangane da abin da waɗannan harbabbun zakuna na karamar hukumar Igabi suke yi akan ka, tunda mun tabbatar wannan abin da suke suna yi da kai ne. Duk wani mutum da ya ce yana tare da kai, sun ce ba sa tare da shi. Dan yau da suna tare da kai, da mun gansu a wajen taron da aka yi a NTI yau. To amma ka ba su zo ba, sun nuna kansu. Kuma mai girma gwamna, kana cikin mutanen da Najeriya, Allah ya sani, dimokuraɗiyya ku kuke bin ta bashi. A shekarun 1990 rayukan ku kuka bayar dan dimokuraɗiyyar nan ta tabbata. Dan dukkan ku da a ce wannan gwamnati ta mulkin soja da kuke rigima da ita ta danƙi wani, da Allah kaɗai san me ake ciki. Yanzu waɗannan laifuka da kuma abubuwan da suka yi ɗinnan da mun ji, da kuma bara'a da abin da jam'iyya ta yi, ko kuwa abin da shi mai girma gwamna ya bada umarni 'ya'yan jam'iyya suka yi a karamar kuma Igabi, wani kuma shine daidai. To akwai matakai, akwai ladabtarwa, akwai dakatarwa, akwai kora, ya dogara da irin laifin da mutum ya aikata a cikin jam'iyyar APC. Ba yadda za a yanzu mu zauna kara zube a jam'iyyar APC. Dole ne a ɗauki mataki na mutanen da suke yin wasu abubuwa a bayan fage saɓanin abin da jam'iyya ta APC ƙarƙashin shugabancin Alhaji Honorable Bashir Jibril Jaji. Kuma ina tabbatar da mai girma gwamna, maƙiyan shi na ƙaramar hukumar Igabi za mu yaƙe su ta ƙasa, ta sama, ta ruwa, ba ruwan sheƙi mu da su.
Tsohon kansilan Kwarawa, karamar kumar Igabin jihar Kaduna, Honorable Sammana Haruna kenan, lokacin da ya yi sallamar sanar da duniya cewa masu daga kara cikin jam'iyyar APC kamar zaɓen shugabanni da dalge dalge na jam'iyyar APC, wasu waɗanda ruwa ya kare wa ɗan kada ne kawai suke ta kame kame.
To sai dai can daga ci baɗakin cilkuwa da ake bugawa a shugabancin jam'iyyar PDP da aka yi ɓangaren Tanimu Turaki na tabbatar da cewa a zahirin gaskiya sun aminta da cewa a sha ta tsari na sulhu tsakaninsu da ɓangaren ya samuke. Amma dai tuni kuliya manta sabon made da ke jin basi kan shugabancin jam'iyyar PDP ta bala tana tabbatar cewa a damƙo mata Tanimu Turaki, domin da ya kiri da muzu ya ƙi halarta gaban kuliya bayan da Sufeto Zaresa da Najeriya ya shigar da shi kara. Mashari'a UP Keke Meken ne dai ya gabatar da wannan umarni na cewa a damƙo Tanimu Turakin Alhamis ɗin nan. Domin kuwa Sufeto Janar na 'yan da Najeriya ya shigar da Turakin ƙara, yana zargin shi da cewa ya ba da bayanai na ƙarairayi ga rundunar sanda tare ƙasar nan akan rundunar 'yan sanda tare ƙasar nan Wanda wannan ya sanya dolen dole aka shigar da wannan kara ana kalubalta wannan matsaya da ya ɗauka a kar da da ya ɓata mata suna. Shi ko a gefe guda, tsohon gwamna Seriake Dickson na jihar Bayelsa da ya bula yana tabbatar da cewa a matsayin na jagoran jam'iyyar NDC a tarayyar ƙasar nan, ina gayyatar mambobi da cewa a faɗo jam'iyyar NDC domin dai muna da dama ga kowane 'yan siyasa. Muna kuma da dama na tabbatar da gan cewa 'yan siyasa sun yi warkar jamansu na guda da lamuransu. A cewan Seriake Dickson ɗin da yawan jam'iyyu sun gaza cika muradu na 'ya'yan jam'iyyunsu. Shi ya sanya muka faɗa jam'iyyar NDC nan muka wanke ta domin tabbatar da ganin cewa kashe-kashe jam'iyyar ta ba da irin shugabancin da 'yan Najeriya ke muradi, ta zama kuma jam'iyya mai manufa. Jam'iyyar take da aƙida, ba sauran jam'iyyar tare ƙasar nan waɗanda babu aƙida a cikinsu ba. Seriake Dickson da ya shawarci jagororin jam'iyyar da cewa su fara tuntuban al'umma a lunguna da sakunan ƙasar nan. Da farauto al'umma cewa su shigo jam'iyyar NDC, akwai dama da za su dama irin na siyasa. Ba kuma wanda zai musu kancal, domin da jam'iyya ce ba wacce take cike da karfa-karfa irin na siyasa ba. Ta ko a gefe guda, ita jam'iyyar ADC ce dai ta tana tabbatar da cewa maganar shirin gangaminta da ma dai shirin zaɓin shugabanni tun daga gunduma zuwa ƙananan komi zuwa jiha, ta tabbatar da fitar da tsarin sacewan kakakinta Bolaji Abdullahi. Wannan ko ya biyo bayan taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar ne da ya gudana a Laraban nan. An raba kwamitoci da daman gaske da za su jara gaman tabbatar da ganin cewa jam'iyyar ADC ta zaɓo shugaban da za su ci gaba da jan ragamanta domin tabbatar da ganin cewa ta shirya mazaɓen 2027 da ke tafi. Akwai da gangami na jam'iyyar da za a gudanar shi a 14 ga watan Afrilu da zai tabbatar da zaɓen shugabannin jam'iyyar da suna da za ci gaba da jan ragamar jam'iyyar a wannan ƙasa.
Da karamar hukumar Kauru kuwa, tsohon kansilar mazaɓar Geshere, Kwamar da Zaka Peter ne ya taso na mai gaya wa duniya cewa lokaci ya yi dai kawai a fara zare hannun jinjina wa gwamna Malam Uba Sani, da ya ce gwamnan ya riga ya gwangwaje al'ummar Kauru da ayyukan hanyoyi da abubuwan alasan barkan, da ya ce kai su dai sun riga sun yi amanna kawai gwamna ya maimaita. Sannan dukkanin masu kujerun da suke kai ma sun ce sun sa hale musu masu maimaita.
To, na farko dai abin da ya sa muka fito cikin wannan shiri, gode ma mai girma gwamna na jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, irin abubuwa na romon demokradiyya wanda ya kwararo mana su a karamar hukumar Kauru. Na farko dai muna jinjina mishi akan maganan hanya da ta taso tun daga Bambaiguwa ta shiga cikin karamar hukumar Kauru har zuwa sakatariya na local government. To, muna godiya da wannan hanya ta daidai, tana ba mu wahala, babu rani babu damina, duk ko da rani ne wahalan hanya ne, da damina ma wahalan hanya ne. Amma zuwa mai girma gwamna cikin shekara 1 zuwa 2 ya wanke mana wannan koke da muke da shi akan wannan hanya. Sai dai ko muna ƙara roƙon mai girma gwamna, kamar yadda kowa ya sani ne, wannan ita ce babban hanya da muke daidai na local government. To, muna roƙon shi ya ƙara sa mu cikin tsari domin mu ƙara cin romon demokradiyya daga nan Kauru nan a like ta har zuwa garin Mariri, don mutanen kuma na su samu alfanu da wannan hanya gaba ɗaya ma local government din. Sai ka shiga yankin Kumana, in ka ga kasuwan Fambeguwa tana bunƙasa, yawancin hatsin da ake tara kasuwan Fambeguwa daga yankin karamar hukumar Kauru ne. A yankin karamar hukumar Kauru ma, abin da ya kawo tun daga Kauru ne har zuwa cikin Kumana, nan ne ake fito da wannan dumbin albarkatun gona, wanda kuma kowa ya sani suna ciki daga cikin abin da yake bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. To, sannan biye da wannan kuma muna ƙarin mai girma gwamna akan maganan tsaro, wanda kowa ya san halin da ake ciki a jiha da kuma karankanta karamar hukumar Kauru tana cikin wurare da ake fama da matsalolin harkan tsaro. To, gaskiya mai girma gwamna muna godiya domin irin goyon baya da kuma habbasa da ya tashi yana bamu, kuma yanzu muna kallon ana samun sauƙi akan harkokin tsaro, da kuma su wanda suke jagororin siyasan local government din namu, kama daga shi mai girma dan majalisar tarayya da kuma shi mai girma dan majalisar jiha da kuma shi mai girma chairman na local government din gaba ɗaya, da kuma rankatakaf shi sanata na wannan shiya, irin haɗin kai da aka samu suka haɗa hannu da kuma masu wasu daga cikin masu ruwa da saki na wannan karamar hukuma domin a ga an samu zaman lafiya ta samu dawowa. Kuma muna ganin wannan abubuwa suna kamar suna dawowa.
To, mun ka dawo harkan siyasa fa, wani hali kuke a ƙaramar hukumar Kauru a siyasance?
A siyasance, kamar yadda na ce maka, kakan siyasa ta zo, wanda suke kwance wannan gwamnati da muke ciki yanzu ba wani abu da ke tsakaninmu da su sai dai alisan barka. Mu dai a karamar hukumar Kauru, na farko dai zan ce maka kusan akwai babban taron da shi da majalisar tarayya ya kira kwanaki, wanda ta hada shiyoyi guda uku nan gaba ɗaya.
Masu ruwa da saki daga shiyar Kauru da kuma wanda suka fito daga Kumana Chiefdom da wanda kuma suka fito daga Chayo Chiefdom, duka mun haɗu muka yi tattaunawa domin ya mana bayani tun daga inda aka taso da kuma inda ake da kuma inda muke tunanin zamu dosa. To shi ma ɗan majalisar jiha shi ma yana na wannan taron, shi ma ya kazalika irin wannan bayanin. Sannan kuma suka ƙara mana bayani akan irin ci gaba da shi mai girma gwamna ya ƙwararo mana da ita a ƙaramar hukumar mu. To a wannan taron gaskiya masu ruwa da saki mun ji daɗi sosai irin bayanan da muka samu a wurinsu. To kuma muka tashi taron nan dai, abin da muka abun a taron shine, mai girma gwamna muna masa fatan kuma muna masa addu'a kuma muna goyon bayansa a dawansa a karo na biyu, wato a ma'ana mai girma gwamna sau biyu ne. Sannan shi ma ɗan majalisar tarayya a wannan taron mun yi mishi fatan shi ma domin yana karo na biyu ne, domin shi fatan muna tare da shi dawa karo na uku. To kazalika shi ma ɗan majalisar jiha shi ma mun yi mishi irin wannan, shi ma yana karo na farko ne, mun yi mishi wannan fata da kuma tunani da kuma nuna mishi goyon bayan dawan shi karo na biyu.
Tsohon kansila a gundumar Geshiren karamar hukumar Kauru, Kwamar Zaka Fita kenan. Lokacin da ya fito yana jinjina gwamna Malam Uba Sani da wakilansu gaba ɗaya har da haɗa masarjan tare Najeriya shiyar da ya ce sun riga sun amince musu kawai su maimaita. Shigen irin wannan kuma shi ya taso mai taimaka na musamman akan hulɗa da kababan yaɗa labaru da kuma al'amuran jama'a ga Honorable Hussein Muhammad Jalan da ke wakiltar Umar karamar hukumar Igabi, wato Alhaji Suleiman Abdullahi Dan Maliki Rigacikun ɗin da ya taso na mai tabbatar da duniya cewa 'yan Najeriya da karamar hukumar Gabba kawai su miƙa wuya su zo don a tafi tare wajen mara shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Sanata Malam Uba Sani da Honorable Hussein Muhammad Jalo baya. Yana mai cewa Honorable Hussein Muhammad Jalo na ta jirge kayan alasan barka na roman demokradiyya ga al'ummar shi.
Abin da nake son jama'a su fahimta shine ita fa Najeriya ƙasa ce ta al'umma daban-daban, wato multicultural plural society ne. Kar mu ɗauka mu mutanen arewa cewa mulkin nan na demokradiyya ko kuma mulki ko ma da na soja ne wani birthright namu ne, wai an haife mu da shi ne. A wallahi ba haka bane. Allah ya halicce mu maza da mata, yare daban-daban, launi daban-daban, kuma ma musamman Najeriya mai cakuɗe ne. Ba yanda za mu yi mu ce mun riƙe mulki wai mu kaɗai za mu riƙe yi, ba adalci ba ne. Dole mu yarda namu yayi 8, wani ma yayi 8. An zaɓi Janar Muhammadu Buhari ya shekara 8, ba abin da ba a yi ba, ba abin da ba a naɗa ba arewa su taimaki mutane. Wasu sun yi, wasu sun ƙi. Yanzu abin da muke gani shine ana koya mana mulkin siyasa. Mu mutanen arewa muna koyo ne, ai mun samu daman ba mu yi amfani da shi ba. To yanzu muke koyo, to mu haƙura mu shekarar 8 ɗin, lokacin mun yi digiri, mun yi masters, dama kaga digiri shekara 4 ne, to sai mu masters kuma na shekara 4. To shikenan lokacin ka yi digiri karatun farko, ka yi mastering, ka fahimci abin da ake yi. To idan muka zo kila ma yi kishin yankinmu shine wannan. Amma kuma adalci shine a yarda cewa mun yi 8, sun yi shiru, ba hayaniya ba komai, sun bi mu, mutanen kudu, mutanen Yarbawa da sauransu duk sun bi. To mu ne aka haife mu da ƙaho cewa su yanzu kawai uku ma yayi ko huɗu huɗu kawai sai mu ce za mu tunkuɗe shi, ai ba zai yi ba. Mu za mu goya mishi baya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za mu goya mishi baya, saboda mun ga abubuwan da ake yanzu a Kaduna, jihar Kaduna. Wani gwamna ne tun da aka dawo demokradiyya yake yin hanya kilomita 35 stretch cikin shekara 2 a ce an je an kaddamar da shi? Bashi. Gashi yanzu mun kaddamar da nan da taso daga Kujama ta keta karamar hukumar ta ke can Gadan Gaya, mun je mun kaddamar da shi. Muna godiya ga al'ummar ƙasa, muna godiya ga al'ummar karamar hukumar Igabi a irin goyon bayan da suke bamu. Hayaniya da muke ji a social media, wannan social media kenan. Mu siyasa kamar yadda koyaushe gwamna Uba Sani ke faɗi, ba fa a social media ake yi ba. Siyasa na gurin yan dangwale masu dangwala ƙuri'a. Mu kuma su muke magana da su, su muke tallafa ma. Ko jiya mun gansu, waya muka sa haka muke kira, zo ka karɓi kaya, zo za ka karɓi tallafi, zo. Ba mu gaya maka me za ka karɓa ba. Wallahi ni dai na san na kira, na kira, na har na gaji, na kwana 4 ina kiran mutane a waya su zo za a yi taro, amma ba mu ce ga abin da za a ba su. Da suka zo din, ai kowa ya ga abin da aka bayar. Wurin mutum 500 ba wanda bai tafi da kaya, machineries wanda kowa ya je. Yanzu kamar keke napep ai ta kai miliyan 4 ko miliyan 5, an ɗauka an ba mutum ɗaya tafi. Karigo ta kai miliyan 7, an ɗauka an ba mutum ɗaya tafi. An tattara kayan noma an ba ƙungiyar manoma gurin na miliyan 7, 8 aka tattara. An ɗauki deep freezer an ba mace, an ɗauki injin markaɗe an ba mace, an ɗauki borehole, wannan pump, water pump da solar, wanda in ka haɗa mishi ƙarfin shi, watts ɗin shi, in ka sa A gidanka kwara ɗaya yana mazaunin guda huɗu ne zai ba gidanka wuta. An ɗauka an bayar, an ba da na janareto mai amfani da fetur. Duk mutane sun kwashi kayan nan sun tafi da shi. Bayan kayan nema da aka zo aka rarraba na abinci wanda ya zo dab da sallah, ana sauran kwana ɗaya ne sallah ko kwana 2, muka rarraba, muka je mutane suka yi ta soye soye, suka yi ta dafa shinkafa, aka ba da shinkafa har to kaga irin wannan insha Allah shine ake yi. Ai tsohon gwamna Ramalan Yero ya zo ya kalla ya ce ka ce kwamitoci ne aka kakkafa, aka je aka zaɓo mutanen nan, aka zo aka yi wannan, ya ce eh. Kuma wa'annan mutanen ina jin garuruwan su duk daga ƙauye. Ya ce kaga da haka ake yi kowane ɗan majalisa da yanzu ba talauci.
Dan malikin Rigacikun Alhaji Suleiman Abdullahi da ke taimakawa da masukilan tare Nigeria Honorable Hussein Muhammad Jalo akan hurɗa da kawai bayan labaru da kuma al'umma kenan lokacin da yake gaya wa duniya cewa lokaci ya yi dai kawai amara shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da gwamna Malam Uba Sani da Usain Muhammad Jalo baya domin ganin sun maimaita akan kujerun da suke, yana mai cewa roman demokradiyya dai Usain Jalo na ta runguma wa mutane. Sai da kuma gefe guda biyo bayan kalaman zarge-zargen da aka ji wani dan Asabar Alhatu yana yi wa shugaban karamar hukumar Zaria Injiniya Jamilu Ahmad Jaga ne yasa ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar masu gudanar da kwangiloli a karamar hukumar Zaria, Malam Ahmad Falala, ya fallo a guje na mai gaya wa duniya cewa dole ne su yi nasiha ga ɗan Asaban sannan su jawo hankali domin ba za su iya jan baki su shiru a kan wannan zarge-zarge alhalin shugaban karamar hukumar Zaria na abin a zo a gani ba.
Akwai wani bawan Allah da na ji ya fito yana maganganu akan shugaban karamar hukumar Zaria. Wannan mutumin da ya zo ya yi wannan maganan, yana mai rantse maka kuɗi aka bashi ya zo yi. Kuma gobe kiyama Allah zai tashe shi akan wannan ƙarya da ya yi. Ina kwance na ji wannan maganan, na ga bai dace in mun zauna ba mu ma shugaban karamar hukumar Zaria adalci ba. Babu wani wanda ya turo mu ko ya turo mu a madadin kanshi ko wani abun nan, mu a madadin ƙungiya ne muka fito muka zo muka.
To kuma ina batun cewa da yayi ana nema a yi wa al'ummar karamar hukumar Zaria kamar karfa karfa a tsaye musu da Ilyasu Balaraba a matsayin dan majalisar jiha. Baka ganin wannan yasa yake ganin kamar za a tura kujerar mai gidansa ne?
A'a, ba wani karfa karfa. Abin da yake in ma ana neman tsaida Ilyasu Balarabe, maybe ya cancanta ne, ba maganan wai karfa karfa ko wani abu. In ya cancanta, jama'a kuma su za su raba gaddama a kai. In ya cancanta, jama'a su zaɓe shi. Sun da siyasa ake, yanci ne. Idan mutane sun ga yayi masu, su zaɓe shi. In sun ga bai masu ba, su zaɓi wani.
To akwai batu da yayi cewa ya ma kasa ganewa shi shugaban karamar hukumar Zaria Jaga shugaban karamar hukuma ne koko shine shugaban rabon kayayyakin tallafi na gidan Iyan Zazzau. Ina wannan batu?
Shugaban karamar hukumar Zaria Injiniya Muhammad Jamilu Jaga, TJ mai gidan shi ne, kuma ba zai yadda mai gidan shi ba. In ka zo local government kana son ka ga Jaga, za ka ga Jaga ko da yaushe yana zaune a ofis. Wannan rabo da mai girma iyaye ke yi bai hana shi aikin karamar hukumar shi ba.
Yana ganin cewa ne gwara ya tsaya da mukami ɗaya, idan zai zama shugaban rabo ne na Iyan Zazzau ya tsaya, in kuma zai yi jagorancin jama'a karamar hukumar Zaria ne ya tsaya a batun jagorancin su.
Eh to, abin da nake magana ni, abin da nake gani, wannan bai zama laifi ba. Ka fahimci magana na? Tsakani da Allah bai zama laifi ba, saboda duk ana yi ne don ci gaban al'ummar Zaria. Wane ne ake ba kayan? Al'ummar Zaria ne. Shugaban karamar hukumar Zaria wa yake wakilta? Karamar hukumar Zaria yake wakilta. Duka roman dimokuraɗiyya yake jawo ma al'ummar karamar hukumar Zaria, ko yana kai wani gari ne ko wani, duka 'yan karamar hukumar Zaria suke amfana da wannan abu. Yana taimaka ma mai girma iya ne a matsayin jagora wanda iya Zazzau ya yarda da shi, wanda yake raba ma al'ummar Zaria da kewaye gaba ɗayanta, har da wasu ƙananan hukumomi guda bakwai a lardin Zazzau gaba ɗaya.
Yanzu a ƙarshe menene kiranka?
Ni a ƙarshe, komi za ka faɗa ka tsaya ka faɗi tsakaninka da Allah. Wannan bawan Allah da ya fito yake wannan maganan, tsakani da Allah baƙo ne. Kuma siyasa kar ta sa abin duniya da za a ɗauka a bashi 10,000 ko 20,000 ko 50,000 ya zo ya yi ƙarya, wanda gobe kiyama Allah zai tashe shi akan wannan ƙarya da yi. Dan ni na rantse maka da Allah, wannan abin da kaga na lissafo maka an yi su, babu ba ƙarya a ciki, babu siyasa a ciki. Ka je kai kallo, ko kuma ya zo ni ya sami lamban wayana in kai shi duk in abin da na gaya mashi cewa an yi a ƙaramar hukumar Zaria, babu ƙarya a cikin shi.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar masu kwangila ƙaramar hukumar Zaria, Malam Ahmad Falala kenan, lokacin da ya fallo a guje na mai mai da martani game da kalaman ɗan Asabar Alhatin da ya zargin cewa shugaban ƙaramar hukumar Zaria Injiniya Jamilu Ahmad ba aikin a zo a gane ke wa al'umma ba. Da Malam Ahmad Falalan ya ce idan ana magana ta gaskiya, shugaban ƙaramar hukumar Zaria Injiniya Jamilu ya cancanci yabo.
To sai dai can a gefe guda maganan kai kawo da ake da shugabancin jam'iyyar PDP da jagorancin ta daidai ita kwa jam'iyyar PDP, amma Abraham.
Yabla yana tabbatar da cewa a matsayin na shugaban jam'iyyar PDP a jihar Abia, na tabbatar da duniya cewa ba mu da jagora, ba mu da jigo a jam'iyyar PDP illa Nyesom Wike. A daka kwamitin tuntuɓa na jam'iyyar PDP a jihar Abia mun tabbatar da Wike a matsayin jagoranmu. Za mu ci gaba da bibiya da madai mishi biyayya domin tabbatar da ganin cewa ya tsara mana tsarin da jam'iyyar PDP za ta kai bantanta. Haka zalika muna nan bin ra'ayin Nyesom Wike, musamman dai na mara baya wa takarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Za mu yi shi a shekarar 2027 kamar yadda Nyesom Wike ya shata. Domin dai muna da yakinin cewa fafutuka ke na ganin ya kawo jam'iyyar PDP ci gaban da ake muradi. A game da zaɓen shugabanni na shiyoyi a jam'iyyar APC kuwa, yankin arewa maso gabashi ne. Ita ma dai ta gudanar da nata zaɓen da ƙarshen ƙarshe dai ta fitar da sunayen jadawalin waɗanda za su jagorance ta. Da yanzu dai a cewa jam'iyyar ta fitar da shugabannin da jagororin da za su ci gaba da jan ragamata. Za kuma ta tabbatar da ganin cewa an yi tsari da zai tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta ƙara samun karɓar yankin arewa maso gabashi, kuma tana miƙa jafinta ga shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin takararta a 2027. Caku a gefe guda rikita ta rikitan jam'iyyar APC a jihar Oyo da ake kaci baka ci ba baka ci ba kaci ne dai hango kakakin jam'iyyar APC a tare ƙasar nan Felix Morka. Ya bila yana tabbatar da cewa dukkanin zarge-zargen da ake da cewa akwai rikici a jam'iyyar APC jihar Oyo, babu wannan rikici, domin dai muna ƙoƙari da fafutukan tabbatar da ganin cewa mun kawo ƙarshen shi. Amma dai kai kawo ne na cikin gida da sarƙa balbal ya siyasan kaci baka ci ba baka ci ba kaci, wanda dole dole a same shi a kowace jam'iyya, amma dai muna dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa mun kawo ƙarshen shi. An samu sulhun sulhuntawan da 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Oyo za su ci gaba da fafutuka na tabbatar da ganin cewa sun yaƙo nasarori wa jam'iyyar APC a jihar ta Oyo.
Daga dagar dargar dira dandalin ganin an zaɓen zakulo sabbin shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya kuwa, jam'iyyar APC aka tana gaya wa duniya cewa da gaske a kwana suka nemi sha'awar ganin sun taka takara, amma bayan sun je siyan takardar sha'awar takarar, wato fom, an hana siyar musu saboda sun taka ka'idoji. Tsohon gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Masari ya sanar da duniya cewa lalle jam'iyyar APC na da tsari. Saboda haka ta riga ta tsatsara duk yadda za a gudanar da wannan zaɓe da kuma irin mutanen da za su fito su yi zaɓen da kujerun da za a taka takara. Ya rame cewa wannan tsarin da aka yi babu wata tantama ko ta baba. Sai an bi shi ne sanan za a sai maka takarda. Masari ya sanar da duniya cewa mafi akasarin wanda aka ba sai musu takardar sha'awar taka takara ba, sun fito ne daga wasu shiyoyi da ba a tsaye da ɗan takara ba. Ya rame cewa idan muka ce mun tura takara jihar Bauchi, to babu yadda za a yi wanda ya fito daga jihar Jigawa ya ce zai ciri wannan tikitin taka takara. Shi yasa a cewar Masari a kowane suka sai takardar sha'awar taka takara, amma dai sun fito daga inda aka tura kujerar ne, kuma su za a bari su taka takara a tantance domin tabbatar da an tafi tare. Tuni ma aka ji ministan ya labarin tare Najeriya Muhammad Idris na gaya wa duniya cewa an riga an tabbatar da an tantance delegate delegate, wato wakilan da za su yi zaɓen shugaban jam'iyyar APC, mutum 8,453, da ya ce dukkaninsu mun tana musu guri a babban birnin tarayya Abuja domin tabbatar da an gudanar da wannan taron zaɓen shugabannin jam'iyyar APC ba tare da tangarɗa ba. Waɗannan shirye-shirye da yana zuwa ne a duk lokacin da aka jam'iyyar APC na gaya wa duniya cewa ita ba ruwanta da maganar ɗinke barakar PDP da ake ta yaɗawa. Da mai magana da yawun jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya Felix Morka ya bulle a wannan rana ta Alhamis. Yana gaya wa duniya cewa a gaya wa jam'iyyar PDP da duniya baki ɗaya cewa abin da ke gaban jam'iyyar APC kawai shine tabbatar da ta tunkuɗe dukkanin damuwa, amma ba ruwanta da barakar cikin jam'iyyar PDP da ake cewa wanzu ana ta ƙoƙarin ɗinkewa. Yana mai cewa dama can ba jam'iyyar APC ce ta kunna wuta ba, saboda ka ba ruwanta da kashe ta cikin jam'iyyar PDP. Da ya ce koma dai mai jam'iyyar PDP ke yi to can ga su gada. Dama dai an ji jam'iyyar PDP ta fito fili tana mai cewa akwai haske game da maganar da ake ta ɗinke barakar ɓallewan da aka samu cikin jam'iyyar. Da aka ce manya-manyan batutuwan da ake so a duba shine maganar karɓa-karɓa da kuma danka mukamai a dukkanin bangarori ba tare da matsala ba, tare da tattauna maganar taka takarar shugaban kasa. Da aka ce ɓangaren Nyesom Wike sun dage cewa ai tunda sun riga sun yi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu alkawari cewa babu dan takarar shugaban kasa jam'iyyar PDP, to ko da an ɗinke barakar fa babu dalilin tsaye da ɗan takarar shugaban kasa a PDP, sai dai kawai ai mu baya a goya shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu baya. Ko da ke an ji.
Ɓangaren Barista Tanimu Turaki na tabbatar da duniya cewa wannan ai bankaura ce tsantsa tsaba, saboda haka babu wani mahaluki da ya isa ya ce wai cikin maganar ɗinke barakar jam'iyyar PDP wai babu maganar taka takarar shugaban ƙasa. Mai magana da yawun jam'iyyar PDP ɓangaren Tanimu Turaki, Mr. Eni Ememobong, shi ya bangazo wannan bayani a wannan rana ta Alhamis. Yana mai tabbatar da duniya cewa gaske dai akwai buƙatar sulhu, amma maganar a ce wai babu maganar kawo ɗan takarar shugaban ƙasa ko kuma wata magana da za ta nuna cewa wai za a goya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya ba tare da an tsayar ɗan takarar shugaban ƙasa a PDP ba. Bankaura ce da buge-bugen da ya ce babu wani mahaluki da ya sai saƙa ta cikin maganar sulhu kuma ta samu karbuwa. Wannan buge-buge da bankaura kuma na zuwa ne a dai lokacin da aka ji ɗaya daga cikin tsaffin kwamishinonin hukumar zaɓen tarayyar Najeriya na gaya wa duniya cewa an fa kullo wani mugun kulumboto da kullun kulkulkul a cikin kwaskwarimar dokar zaɓen tarayyar Najeriya. Da ya ce wannan shine abu mafi muni a tarihin siyasar Najeriya. Da ya ce ma damar ba a duba da kyau ba, to 'yan Najeriya za su taka wani mugun tarko idan dai aka fita dandalin dire zaɓe, domin kwaskwarimar dokar zaɓen bata ba da damar da 'yan Najeriya ma za su zaɓi zaɓin su kuma su samu tsira ba saboda kumbiya kumbiyar da aka kulle a ciki. To sai dai mu da yake babu wata kumbiya kumbiya cikin saƙon da kuke aikewa, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa, "Salaman ce ka ce, haba shugaba Tinubu, me ya kawo sojojin Amerika Najeriya? Wanda bai son ka, ta ya za ya taimaka maka?" Saƙon Abdulkadir mai zobo ka dage dinya. Sako mana gaba ko ya ce, "An ce ka ce, muna murna jam'iyyar PDP rigimar ta zo ƙarshe." Saƙon Musa Dan Tela mai yasin dutsen awai. Sako mana gaba ko ya ce, daga Isiya na Madabba Kubo, "To talakan Najeriya, in an ba ku kuɗi da taliya ku karɓa, amma fa ku zaɓa abin da kuke so." Mai wannan sako ko cewa duk wanda sai ya karɓi kuɗi zai yi zaɓe, to ya cuci kansa. Saƙon Alhaji Shaibu Dayar mai man jari mun kambar Zaria City. Kabiru Iliya unguwar Magaji Jiba Danja ya ce, "An ce ka ce, ku faɗa wa kotun da ke shari'ar Malam Nasiru El Rufa'i ta dai yi masa adalci, kada ta bar Allah ta yi aikin wasu." Alhaji Dan Gudu Madakin Kwaba ya ce, "Hattara dai talakan Najeriya da jam'iyyar APC ta gama karya Arewa." Shi kuwa Ibrahim akwai mai fambeguwa cewa APC kin ci taliyar ƙarshe. Mai wannan sako ko cewa a gaskiya lokaci yayi da ya kamata shugabannin Arewa su yi tsayuwar mai daka domin ganin gwamnati ta kawo ƙarshen matsalar tsaro. Sakon Mustapha Jalal Kakaki. Hamza mai ɗaukan hoto tsibirin iya koya ce, wai shugabanninmu na ƙaramar hukumar Giwa, da irin wannan siyasa kuke so mu ci gaba? To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su suka na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 430 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Da mafa za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauke da aikakkiyar rubutacce wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin ‘'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalola RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da ‘'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin ‘'yar ɗisu. Da ita ma ‘yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba habduwa da hambiyin bayan na ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili sai hauro biyawa a hannun asirwa jabulan tuna baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga fatin abu na lambun fatu, ga lamana sai mai tsirituwa, ga dai sauran ɗiyan ‘yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Abdulmalik Adi da Musa Ali Gwamba kan shirya shirin na An Ce Kace.
Sai kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sami Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.